Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro. Cikin murna da annashuwa, Lazira ta tako da ƙafafunta ta iso gaban jarumi na uku, ta tsaya ta dubi na farko ta ce, "Wane ne kai?" Jarumin ya yi gaisuwa a gare ta ce, "Ni ne Amfal bin Kaulub." Kurjin sunansa sai ta yi murmushi domin mahaifinsa ne ke shugabantar wani babban birni na ƙasarta. Ta matsa gaban jarumi na biyu, suna da ido ta yi masa murmushi domin ta san shi ba wani ba ne face Hamaru, ɗaga sarkin yaƙinta Sadus. Hakika Lazira na takama da Hamaru bin Sadus domin ba ta taɓa tura shi jagorancin yaƙi aka kasa samun nasara ba. Lazira ta ce da shi, "An gaishe ka mai jiran garin sarkin yaƙi." Lazira ta sake matsawa gaban jarumi na uku, wanda saura ƙiris ta firgita saboda kwarjininsa da cikar surarsa irin ta sadaukai. Ko'ina a jikinsa layu ne na tsafi. Cikin yanayin mamaki ta dube shi ta ce, "Wane ne kai cikin ƙasata?" Jarumin ya yi murmushi ya ce, "Ni ne Zawaru bin Makanun, mai biyayya a gare ki." Kurjin sunan nasa sai mamaki ya ƙara turnike ta, ta ce, "Madalla da ganin jarumin jarumai wanda na daɗe ina jin labarinsa amma ban taɓa ganinsa ba sai yau. Ya kai wannan jarumi, me yasa ka ɓoye kanka a gare ni, baka taɓa zuwa fada ka yi gaisuwa ba? Duk sa'ad da na tura dakaru wata ƙasar, idan suka kasa shiga, kai ne kake samar musu da hanya." Zawaru ya murmushi ce, "Ya ke sarauniyar duniya, ki haƙuri, ba zan iya sanar da ke dalili na ba yanzu, amma idan lokaci za ki ji dalilin hakan, ko da kuwa ba na raye a doron ƙasa." Bayan Lazira ta zauna bisa karagar mulki, sai wani maroƙi wai shi Hatum ya shiga tsakiyar fili yana koɗa jaruman uku, yana cewa, "Ina gwanayen wasu ganawa, maza duka sun faɗi daga filin daga, ya rage saura su uku, su ne muguwar gobara mai cin sama da ƙasa, kuma su ne ruwan sama maganin busasshiyar ƙasa, su ne asalin bala'i, 'ya'yan masifa, kuma jikokin annoba. Ina wani mai ji da kansa ya fito ya zame musu na huɗu idan ya isa." Haka dai maroƙi Hatum ya yi ta kewaye filin yana ta ɗaga murya har tsawon lokaci ba a samu wanda ya tanka ba. Daga nan sai Hatum ya koma mazauninsa. Lazira ta sake miƙewa tsaye don ta ce wani abu, sai kawai aka ga wani farin doki a sukwane a guje a cikin tsakiyar filin fadar. Duk da cewar filin fadar an lulluɓe shi da dutsen lu'ulu'u, dokin bai kasa sukuwa ba, tamkar a kan ƙasa yake. Bisa kan dokin wani jarumi ne sanye da fararen kaya da farin rawani. Ya rufe fuskarsa da amawali, idanunsa kaɗai ake gani. Ko da ya iso dab da su jarumi Zawaru, sai ya ja linzamin dokin nasa ya tsaya. Dokin ya ɗaga ƙafafunsa na gaba sama ya yi haniniya, sannan ya sauke su ƙas ya tsaya cak. Jarumin ya ɗaga hannu sama ya ce, "Ni ne mai ji da kaina, kuma ni ne zan zame wa jarumai uku cikon na huɗu." Nan fa kowa ya zuba wa jarumin idanu cikin mamaki, har ita kanta Lazira. Lazira ta sake takuwa gaban jarumin, ta tsaya tana dubansa ido da ido, sannan ta ce, "Sako ƙasa ka kwashi gaisuwa ga sarauniyarka kuma ka bayyana kanka." Ba tare da gardamar komai ba, jarumin ya sako ƙasa ya durƙusa ya yi gaisuwa, sannan ya miƙe tsaye ce, "Ni ne jarumi Uzairu ibn Yaqub daga birnin Damsur." Kurjin haka sai sarauniya Lazira ta yi ajiyar zuciya cikin yanayin mamaki. Ba komai ne ya janyo hakan ba face sanin cewa gaba ɗaya mutanen birnin Damsur ba sa shiga cikin harkokin mulkin ƙasar Rambalagas, kasancewarsu su kaɗai ne ma'abota addinin Musulunci a duk faɗin ƙasar. Abin ya samo asali ne tun zamanin kakannin Gimbiya Lazira waɗanda suka fara mulki. Mutanen birnin Damsur suna da biyayya ga masarautar Rambalagas, amma ko harkar ciniki ba ta kawo su cikin birnin, kuma an yi ƙa'ida da su ta zaman lafiya da aminci. Sau ɗaya ne wani sarki ya taɓa turawa su bayar da haraji suka hana shi, shine aka je aka yaƙe su, amma Ba a samu nasara a kansu ba. Ko da sarkin ya nemi ya matsa, sai bokayensa suka ba shi shawarar da ya janye yaƙin, in ba haka ba kuwa zai rasa rayuwarsa da mulkinsa. Bokayen sun tabbatar masa da cewar har abada babu wani zamanin da zai zo masarautar Rambalagas ta iya shafe mutanen birnin Damsor. A bisa wannan dalilin ne aka ci gaba da zaman takaici na ciki na ciki, ya zama na cewa kowa na shakkar kowa. Lazira ta ƙura wa jarumi Uzairu idanu kuma ta kasa cewa da shi komai. Kawai sai ta juya don ta koma wajen karagarta, amma zuciyarta tana ta tunani da sake-sake da wasu wasi. Ba zato sai ta sake waigawa ta dubi jarumi Uzairu ta ce, "Na umarce ka da ka cire rawanin kanka don kowa ya ga fuskarka sosai." Ba tare da gardamar komai ba, jarumi Uzairu ya sa hannayensa biyu ya cire rawaninsa suka yi arba. Tabɗijan, allura ta tono garma. Ina Lazira ta san abin da za ta gani, ba za ta umarci jarumi Uzairu da cire rawaninsa ba. Uzairu ya kasance kyakkyawan saurayi fiye da kwatancen mai kwatance, kuma duk inda ake neman namiji mai kyawun sura da kwarjini da haiba, idan aka ga Uzairu sai a sa aya. Ko da Lazira ta yi arba da kyakkyawar fuskar Uzairu, sai zuciyarta ta fara bugawa da ƙarfi, amma don kada a gane cewar ta shiga wani hali, kawai sai ta juya da sauri, ranta a ɓace, ta nufi karagarta ta zauna. Dukkanin jama'ar da ke fadar sun kiɗime kuma sun ruɗe saboda ganin kyawun jarumi Uzairu da kwarjininsa. Ita kuwa Lazira sai ta fara tunanin a ranta tana mai cewa, shin yanzu zan iya ƙaryata kaina kenan da na ce na fi kowa kyau? Tabbas wannan jarumi ya fi ni kyau. Yanzu me ya kamata na yi? Ta sake tambayar kanta a zuci. Kawai na dake kar na nuna komai a kansa, kuma na gaggauta sallamarsu don su tafi zuwa wannan gagarumin aiki. Domin muddin ina ganinsa zuciyata ba za ta daina bugawa ba, kuma nan da nan jama'ata za su fuskanci cewar na razana da ganin kyawunsa. Lazira ta sake miƙewa ta ce, "Ya kai Uzairu, shin ka ji ƙa'idar wannan gagarumin aiki da ke gabanka da kuma ladanka in ka ci nasara?" Uzairu ya ce, "Ranki ya daɗe, na ji komai, amma ki sani cewa idan na ci nasara ba na buƙatar dukiyarki da rabin mulkinki." Kurjin haka sai mamaki ya daɗa kama kowa a wajen, har ita kanta sarauniya. Lazira ta dubi Uzairu ta ce, "Me kake da buƙata?" Uzairu ya ce, "Ni ba na son komai face ki ba da gaskiya da Ubangijin Musulunci, ki daina tsafi domin shirka ne, tabbas kina cikin ɓata mabayyani." Yayin da Lazira da fadawanta da dukkan jama'arta suka ji wannan batu, sai ran kowa ya ɓaci. A tarihin birnin Rambalagas fiye da shekaru 200 baya ba a taɓa samun wani maluki ba wanda ya shigo cikin fada ya yi tallan wani addini daban ba face addinin tsafi da bautar gumaka. Cikin tsananin fushi Lazira ta nuna jarumi Uzairu da ɗan yatsanta ta ce, "Kai ƙaramin ƙwaro, hakika yau ka zo da babbar magana mai nuna tsantsar rashin biyayya gare mu, don haka yanzu nan za ka gane kuskurenka." Ba tare da Lazira ta ce komai ba sai ta dubi sarkin yaƙi Sadus bin Kalib wanda ke tsaye a hannun damanta. Sadus ya dubi wasu dakaru kimanin su 1000 ya daka musu tsawa ya ce, "Ku afka masa." Kamar ƙudan zuma yayin yame kuttun zuma, haka dakarun nan suka lulluɓe jarumi Uzairu, masu kai masa sara na yi, masu kai masa suka na yi. Lokaci guda Uzairu ya yi wata irin katantanwa a ƙasa, ya yi amfani da takobinsa wajen sare ƙafafuwan dakarun tamkar yana yankan sillan ƙasa. Kawai sai gani aka yi gaba ɗayan dakarun sun zube ƙasa sun zama guragu. Sai ihu suke, jini na zuba a ƙafafunsu. Uzairu ya miƙe tsaye a tsakiyarsu yana huci. Ko daga nan abin da ya faru sai ran sarkin yaƙi ya yi baƙi ƙiran, ya fusata ya dubi wasu dakarun su 1000 mahaya doki da ke tsaye a can gefe. Aikuwa sai dakarun suka sakarwa dawakansu linzami suka nufi inda jarumi Uzairu ke tsaye, suna masu ihu da kururuwa mai firgitarwa, kowannensu ya zara takobi. Tabbas komai jarumtakar mutum inda ya ga waɗannan barade a zabure haka dole ne ya razana. Amma bisa mamaki sai aka ga jarumi Uzairu ya ruga gare su yana ƙoƙarin ya riske su kafin su riske shi. Ko da ya rage taku uku tsakaninsu sai ya daka tsalle sama, sai gani aka yana tsalle-tsalle a kan kawunansu kuma yana saransu suna zubewa ƙasa. Cikin ƙanƙanin lokaci duk ya watsar da su, sannan ya duro ƙasa ya dirƙa bisa turba. Ba a samu ɗaya daga cikin mahayan ya iya tashi ba, haka dawakan nasu ma Zama suka yi, kowannensu ya kama gabansa. Nan fa jama'a suka buɗe baki suna kallon al'ajabi. Wasu dai ba su san sa'ad da suka kama yin tafi ba da jinjina. Wasu kuwa shiru suka yi kawai suna ƙurawa jarumi Uzairu idanu don ba su taɓa ganin barde mai irin jarumtakarsa ba. Har sarkin yaƙi ya yunƙura zai fita filin da kansa, sai Hamaru ya ɗaga masa hannu ya yi masa nuni da alamun ya dakata. Hamaru ya nufo inda jarumi Uzairu ke tsaye cikin jin kai ba tare da fargabar komai ba. Cikin sauri jarumi Amfal bin Kaulub ya sha gabansa ya ce, "Ai bai kamata na bar ku ku yi faɗa da wannan mara kunyar ba, ina nan. Bari na fara jarraba sa'a ta na gani." Amfal na gama faɗin hakan ya juya ya zara takobinsa ya fuskanci jarumi Uzairu zuciyarsa a kukule. Shi kuwa Uzairu sai ya tsaya kawai yana murmushi kuma yana yi wa Amfal kallon raini. Da zuwan Amfal dab da Uzairu sai ya kai wa Uzairu wawan sara a wuya. Cikin zafin nama Uzairu ya goce takobin ta bugi iska. Nan fa Amfal ya zara damtse ya ci gaba da kai wa Uzairu sara da suka iyakar ƙarfinsa da jarumtakarsa. Shi kuwa Uzairu sai ya ci gaba da kare kansa kawai ba tare da mai da martani ba. Sai da aka shuɗa lokaci mai ɗan tsawo Amfal bai samu damar ko da ƙwarzanar jikin Uzairu ba. Ko da Uzairu ya ga cewar Amfal zai ɓata masa lokaci, sai wata irin katantanwa ya birkita masa hankali sannan ya yanke shi a kafaɗa. Amfal ya ihu ya faɗi ƙasa yana mai dafe kafaɗar tasa. Ko daga nan abin da ya faru sai jarumi Hamaru ya matso gaba suka fara kallon kallo. Kamar haɗin baki sai suka fara ja da baya a lokaci guda, sai da suka yi kamar taku 5 sannan suka rugu da gudu suka haɗu a tsakiya. Nan fa suka kaure da matsanancin faɗa. In ban da ƙarar takubbansu babu abin da kake ji. Sai kuma tashin ƙura. Tabbas jarumi Uzairu ya san cewa Hamaru mayaƙi ne mai juriya da jarumtaka. Sai da suka shafe rabin sa'a suna artabu, ɗayansu bai sami nasara ba. Daga can sai Uzairu ya sauya salon faɗa ya rinka haɗawa da naushi da duka da ƙafa. Nan da nan ya rikita jarumi Hamaru har ya zamana ya kasa mai da martani face ƙoƙarin kare kansa. Ana cikin haka ne Uzairu ya sami damar yankar Hamaru har sau biyu. Hamaru ya tafi ƙasa lu kamar zai faɗi, amma sai ya juyo da sauri cikin shan mata ya danƙara wa Uzairu sara a ƙirji. Da yake Uzairu na da matuƙar zafin nama sai da ya goce, amma duk da haka sai da takwabin ta ɗan tsaga fatar jikinsa jini ya tsatsafo. Shi kuwa Hamaru tuni jiri ya fara ɗibarsa, bisa dole ya faɗi ƙasa. Shi kansa Uzairu sai da yi wa Hamaru tafi don ya burge shi ganin har ya yi ƙoƙarin nasarar yankansa. Al'amarin jarumi Zawaru, Sarauniya Lazira da sauran bataliyar jama'ar da ke wajen kuwa duk ransu a ɓace yake saboda ganin cewa ɗan birnin Damsor ya shigo cikin birnin Lambaragas yana neman basu kunya. Nan take jarumi Zawaru ya kwara uban ihu ya zara takobinsa ya nufi jarumi Uzairu gadan-gadan. Duk da jarumtaka irin ta Uzairu sai da zuciyarsa ta sosu saboda ganin girma da kwarjinin Zawaru domin ya linka shi sau biyu. Kuma da zarar mutum ya dubi murɗaɗɗen jikin Zawaru ya ga jijiyoyin jikinsa waɗanda suka tashi suka yi burɗin-burɗin, dole ne ya tsorata. Cikin ƙwarin zuciya shi ma jarumi Uzairu ya durfafi Zawaru. Suka haɗu a tsakiya suka fara artabu. Wohoho, idan manyan dawa na gogayya sauran namun dawa guduwa suke yi su nemi mafaka. Ko da aka fara wannan fafatawa sai fadar ta yi tsit kamar babu mai rai. Kowa hankalinsa na kan jaruman biyu. A wannan rana jama'a sun ga tsaguran ƙarfi, jarumta, juriya da zafin nama. Sai da aka shuɗa sa'a 3 cur ana wannan gumurzun ɗayansu bai samu yadda yake so ba, domin kare jini biri jini ake yi.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.